Amma a kullum akwai abin da ake nuna mana cewa idan abin da kake bayarwa ya fi sa kama ka ji daɗi, kuma idan ka bayar ɗin nan sai ka ga ya dawo maka. Kamar yadda ake cewa hannun da yake sama, hannun bayarwa ya fi ya fi hannun karɓa.
hannun karɓa daraja.
So ke ki ɗauka wannan wanke-wanke da shara da kike yi, ke ma kina taimakawa ne, ba ya fita ya je ya nemo ya kawo miki ba. Babban rufin asiri ne fa, babban rufin asiri ne. Saboda menene? Yanzu kawai iyaka tunaninki, me ma zan dafa yau? Zan yi shinkafa da mai ne ko shinkafa da wake? Tunaninki. Wata kuma ya za a yi ta samu wannan shinkafa da waken? Da ke da ita, wa yake cikin natsuwa da kwanciyar ita kawai Ya za a yi ta samu.
Ita ba ta ya za ta dafa ba, ya za a yi ta samu ne.
Ke kawai iyaka, ni kan yau ɗin me za mu ci ne? Akwai kaza, akwai kaza, sai ki selecting cikin available options. Ita wannan babu, ya za a yi mata samu the only option available ta kawo musu gida su ci? Saboda haka dole fa sai mun yi abin da ake kira gratitude. Wallahi ki gode ma Allah, kin fi dubu, kin fi miliyoyi. Kada ki biye ma masu fitowa gaban kamara. Shi kamara yana da wani abu, Malam Rayyan, yakan kara maka wani irin, sai ya nuna maka ai kafi kowa. So idan ka zauna sai ka saki baki ka ta bayani.
Ga ta surutu.
Masu magana na ba inda aka ce mace ta yi wane ne mene, ni ban sani ba, malamai su suka san wannan, za su iya faɗa mana. Kar ki kuskura ma ki saurare su, ki gode ma Allah an kawo miki wanke wanke, shara. There's nothing wrong with ɗinkin ɗauko mai aiki tana miki, saboda idan muka duba masu aikin nan ma da yawa, ba dan suna mana aikin ba ma, ba su da inda za su yi. Wallahi wata sai ta zo gidan naki ta ɗan yi wanke wanke, ta yi shara, maman nan da aka yi an ɗiba mata shine za ta ɗauka ta kai mai 'ya'ya.
Ta ƙunsa kamar
Ta ƙosa ma ta zo, wallahi, dan sai a nan ne za ta karya, ko kuma ta samu ta dai ba yara, ita bata ci ba. Amma idan ta zo nan, dan suturan nan na naki da 'ya'yanki, in kika cire kika bata, wallahi wata sai ka tarar, Malam Rayan, da shi take su sallah, take kayan sallah, take fita unguwa. So alhamdulillahi, ai akwai yadda Allah ya yi. Ni ba malama bace, ya haƙuri, ba ina shiga hurumin malamai ba. Sai ya sa wasu financially sun fi wasu. Saboda menene? Kamar yadda na ji ake faɗi, mai ido ya taimaka ma wanda bai da ido, mai hannu ya taimaka ma wanda bai da hannu. So ki ɗauka wannan, amma ki kafa hujja da ke babu inda aka ce sai kin yi wanke-wanke ko sai kin wanke miki. Haba, mijinki ne fa.